إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 253 a karatunmu na Nailul Autar na Imam Shaukani rahmatullahi alaihi. Yau 14 ga watan Jumadal Ula, wata na biyar a shekarar addinin Musulunci, bayan shekara ta 46 bacin 101,000. Yau 16 ga watan Nuwamba, watan 11, shekara 2024. Yau da ikon Allah za mu tashi hadisi mai lamba 984, 984. Malam ya ce wa na Aisha radiyallahu anha, an karɓo daga na Aisha, Allah ya kare da a gare ta, qalat, tace: ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam yusalli mutarabbi'an. Na ga ma'aiki sallam yana sallah mutarabbi'an, shine kaman zaman sarki, ka shigar da kafa ɗaya cikin nan, wato mutum ya hakamce ya zauna mutarabbi'an, nan kashi huɗu, nan biyu, nan biyu, biyu a tsakiya. Shine kamar zai yadda sarki ke zama a fadarsa, ko kuma zaman masu karatu, ko zaman cin abinci da aka saba. Wannan idan ba a manta ba, wancan sati mun ba da bayanai game da nau'o'i na yin sallah, cewa asali idan mutum zai sallah, ya sallah tsaye, shine huwal asl. To bai halatta mutum ya sallah ba a sallah ta farilla a zaune sai da lalura. To mutumin da ya sallah a zaune a bisa lalura, za a ba shi ladan kamar ya yi sallah a tsaye ne, saboda akwai abin da Allah ya jarrabe shi da yasa bai wannan sallah a tsaye ba. To amma sallar nafila ya halatta mutum ya sallah a zaune, imma zaman sallah, wannan kai magana a kansa, ko kuma ya zaman yadda mutum ya tabi bi jismi, irin mutum ya kafa kafafuwansa guda biyu yadda malam ya yi irin wannan zama, ya halatta mutum ya wannan zama ya sallah a cikinsa, ko kuma ya yi zaman sarki ya harɗe su ma wannan ya halatta. Sannan idan liman ya sallah a zaune, mamu ko da lafiyarsa cike take a cikin lafiya, to dole su ma su zauna. A sallar yake cewa idan sallal Imamu qa'iman wa sallu qiyaman, idan liman ya sallah a tsaye kuma ku sallah a tsaye, idan liman ya sallah a zaune to kuma ku sallah a zaune. To wannan shine nau'i na huɗu kenan da mun karanta. Mun karanta hadisin na Aisha da Ummu Salama, sallam ya fara sallah a tsaye sannan ya ƙara ta a zaune, kuma ya taɓa farawa a zaune sannan ya ƙara ta a tsaye, amma duk a nafila a kiyamul layl. Har wata wayar falamma a sanna, lokacin da shekaru suka zo masa sallah sai yake yin wannan aiki. To wannan ruwa da makaranta, yusallimu mutarabbi'an, yana sallah wato irin zaman sarki, hadisin rawahu Daraqutni, Daraqutni ya rawaito a cikin Sunan, hadisi mai lamba 3, mujallal na shafi na 397. Imam Shaukani rahmatullahi alayhi ya ce al-hadith akhrajahu aidan an-Nasa'i wa Ibn Hibban wal Hakim. Hakim ya rawaito wannan hadisi a cikin Mustadrak ɗinsa, ya ce hadithun sahih, hadisi ne ingantacce. Saboda haka ya halatta mutum ya sallah ta nafila a zaune, amma za a ba shi ladan ne rabin ladan wanda ya sallah a tsaye. Idan mutum ya sallah a kashin gide, macen satin makaranta sallah a kashin gide muttaji'an a ɓangaren dama, mutum da ya sallah a wannan ɓangaren ko kuma a rigingine, to za a ba shi ladan wanda ya sallah a zaune. Ashe abin step by step ne, matakai ne. Idan kana son ladan cikakke, kai sallah a tsaye, za a baka ladan wanda ya sallah a tsaye. Idan mutum saboda kasalarsa ba wata lalura ba yake so sallah a zaune, babu laifi ya sallarsa a zaune, in ma ya fara a tsaye ya ƙara shi a zaune, ko ya fara a zaune ya ƙare a tsaye, duk ya halatta. قال النسائي، إمام النسائي ما أعلم أحدا رواه عن غير أبي داود الحفري ولا أحسبه إلا خطأ. Yace ban san wanda ya rawaito wannan hadisi ba a bisa wannan riwaya garu Abi Dawud al-Hafri. Yace wala ahsibu illa khata. Yace ina ganin wannan riwaya kuskure ne, inji Imam An-Nasa'i yadda ya faɗa a cikin mujallal 1 shafi na 397.
قال الحافظ حافظ بن حجر yake faɗa a cikin Talkhis al-Habir, mujallal shafi na 409, kace qad rawahu Ibn Khuzaimah wal Baihaqi. Ibn Khuzaimah ya rawaito a cikin sahihinsa, haka Imam al-Baihaqi ya rawaito a cikin Sunan al-Kubra, mujallal biyu shafi na 305, min tariqi Muhammad bin Sa'id ibn al-Asbahani bi mutaba'ati Abi Dawud. Kaman illar idan ya kasance hadisi ya zo ta wannan route ɗin, sai kasance rawun da ya rawaito mai rauni shi ake tuhuma da wannan ruwayar, to hadisin ba za a yi amfani da shi ba saboda rauninsa. Amma idan hadisi ya zo ta wata hanyar ta daban ya karfafi nassin irin wancan nassin ne, alamar cewa wannan bawan Allah da ake zargin sa ba kuskure ba, kamar yadda Abi Dawud ake zargin sa ya yi kuskure, to ba kuskure ba, saboda an samu ruwaya ta Muhammad ibn Sa'id al-Asfahani ya rawaito, sai masa mutaba'a, wato ya bibiye shi a ruwayarsa. Mana ce fa zahara annahu la khata fi, in ji Hafiz, ya ce sai bayyana cewa lallai ba kuskure ba ne, ruwaya ce ingantacce. A sallan ya sallah mutarabbi'an, zaman cin abinci ko zaman yadda sarakuna suke zama, ya halatta mutum ya sallah a bisa wannan yanayi a zaune. وروى البيهقي، إمام البيهقي روته أتكن سنن الكبرى هاي إلى مجلد شافي ندري أكو دبير تهنير ابن عيينة عن محمد بن عجلان عن عامر ابن عبد الله ابن الزبير عن أبيه دقبابنس قال يتي رأيت وسلم يدعو هكذا، kace na ga sallam yana addu'a hakaza irin haka, wada yadayhi ala rukbatayhi wa huwa mutarabbi'an jalis, sai ya daura hannunsa akan cinyoyinsa guda biyu ya zaman sarki. Sallam yana addu'a a haka, wada yadayhi ala wato rukbatayhi, ya daura hannayensa akan cinyoyinsa guda biyu ko gwiwarsa guda biyu, wa huwa jalisun mutarabbi', ya zo na ya tarabbu'i irin wannan zama na hakimci. Amu afwa na'am. وروى البيهقي عن حميد أتى رأيت أنسا يصلي متربعا على فراشه وعلقه البخاري. رواية حميد yake cewa yaga Anas yana sallah shi ma mutarabbi. Wane ne Anas? Sahabin ma'aikin sallah. Shi sahabi idan yayi wani aiki na ibada a wajen waye gani? A wajen Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To ka sahabi ba zai kirkiro ibada sa ta daban ko nau'i na sallah na daban. Alama cewa ga ma'aikin sallam yayi sallah kenan irin wannan, shi yasa shi ma ya sallah haka. Imam al-Bukhari ya allaka wannan hadisi, wato ya rataye shi. Ka duba sahihinsa mujallal shafi na 491, amma walam yadhkur at-tarbi' bi ambaci at-tarbi' ba. Sai Imam Shaukani ya kawo mana abin da za mu ɗauka a cikin wannan hadisi. Yace wal hadith, wannan hadisi yadullu ala anna al-mustahab liman salla qa'idan an yatarabba. Wannan fankar ina jin ana damuna. Saura kuma a kashe tarin ya sake dawowa. Malam Shaukani yake cewa wannan hadisi na nuna ya halatta mutum idan ya sallah qa'idan a zaune to an ya tarabba, babu laifi mutum ya wannan zaman na zaman sarki, babu laifi. Duk da cewa akwai julus mutanawwi'a, nau'i na zama wanda shari'a ta nuna cewa ya halatta mutum yi. A bisa wannan batu aka samu saɓanin malamai. To ya halatta idan mutum ya sallah a zaune, ba rashin lafiya ba komai ba, sallar nafila, ya yi tarabbu'i. Imam Abu Hanifa ya tafi wannan ra'ayi, Imam Malik ya tafi zuwa ga wannan ra'ayi, haka Ahmad bin Hanbal. To idan muka samu a'imma a cikin huɗu, muka samu uku, mun samu jumhur. Mana ce huwa ahadu qawlai lishafi'i, shine ɗaya daga cikin ƙauli guda biyu na Imam Shafi'i. Ma'ana Imam Shafi'i da ƙauli guda biyu, da magana a bisa wannan da kuma maganarsa ta biyu wanda za mu ambata. Wa dhahaba Shafi'i fi ahadi qawlaihi annahu yajlisu muftarishan kal julus bayna sayyatayn. Ɗaya ƙauli na Imam Shafi'i shine yajlis muftarishan. Me muftarishan? Mutum ya shimfiɗe kafarsa ta hagu, tafin kafarsa ta hagu ya zauna a kanta, wato ya sa marar cinyarsa ta hagu a kan Kafarsa ta hagu ya kafe kafarsa ta dama, shine muftarishan. Shine zaman sallah yadda muke yi, shine aljulus bayna sajdatayn guda biyu. To wannan ra'ayin Imamu Shafi'i baya saɓani akan hadisin nan makaranta. Daga ciki dama akwai wannan zaman. Sannan akwai ɗaya zaman wanda muka ambata, shine mutum ya an yahtabi, ya al-ihtiba, shine mutum ya riƙe kafafuwansa guda biyu don ya samu balance. Za ga ana wannan zaman ran Juma'a mafi yawa. To da sharadi kada mutum ya bacci. Kauli na uku, wa haka sahibul nihaya ya rawaito, in ka duba wato Bidayatul Mujtahid wa Nihayatu al-Muqtasid, mujallad na shafi na 425, ya kawo wannan batu an ba'd al-musannifin annahu yajlisu mutawarrikan. At-tawarruk shine zaman tahiya. Menene zaman tahiya? Shine mutum ya jirkice hagu, ya zauna da mararsa ta cinyarsa ta hagu a ƙasa, ya shigar da tafin ƙafarsa ta hagu ƙarƙashin ƙafarsa ta dama, ya kafe ƙafar dama. Kamar wani zama kenan ba zai gwada mu? Na'am. A shigar da ta hagu, zaman sallah na tahiya na ƙarshe. Na'am, haka. Na'am. Ya halatta mutum in zai sallah a zaune ya wannan zaman, ko ya ɗaya zaman na biyu, ko kuma ɗaya zaman da malam ya yi, ba wannan ba, ɗayan na farko. Yawa irin wannan. Barakallahu fi. Ƙauli na huɗu, wa qala al-qadi Hussein min ash-Shafi'iyya إنه يجلس على فخذه اليسرى وينصب ركبته اليمنى كجلسة القارئ بين يدي المقرئ. Wannan shine zaman da bai ambata ba tun farko, shine zama yadda mutum zai zauna gaban malaminsa, yadda mai karatu zai zauna zaman ladabi, shine ya shimfiɗa ƙafarsa ta hagu ya zauna a kanta, sai ya kafe ƙafarsa ta dama. Kusa yadda malam ya yi, ya zauna a kan ta hagu nan magani, yawa suka a kafe ta dama haka. Yawa wannan zaman zaman ladabi ne wajen malami, kuma shine zaman suna wajen cin abinci. Malamai sai rubutu akan hikimar mutum in zai ci abinci ya wannan zama. An sallama yana wannan zaman, kafar ta tokare ɗaya cikin ta buɗe nan. To dan mutum ya dinga ɗorawa, ya dinga ɗorawa, in ka sake kafar sai su balance. To amma idan ka buge cikin ka ta zuba, shikenan. Afwan. Malam ya ce wa hadha al-khilafu innama huwa fil afdal. Yace wannan zaman ko sabanin da aka yi, an yi shi ne ba magana akan halacci ba, magana ake akan wanne ne falala, amma duk ya halatta. Ya halatta wanda ya sallah ya wannan zaman, ya zo a cikin hadisi. To amma yadda mun ga jumhur sun tafi a kauli na farko, sun tafi ne akan afdal, wanne ya falala wanda ya kamata a yi. To wannan jumhur suka tafi shine zaman sarki. Zaman sarki. To haka zaman sarki kuma idan mutum yana da babban ciki, in ya zo ya tafi sujuda zai samu matsala. To amma zaman da yafi daɗi ga mai sallah a zaune shine al-iftirash, shine zaman da ake tsakanin tahiyya, wato sujuda guda biyu. To wannan shi zai taimaka mutum ya yi sujuda kai tsaye, ya ruku'u ba tare da matsala ba insha Allah. Ana ce waqad waqa al-ittifaqu ala annahu yajuzu lahu an yaq'uda ala ayyi sifatin sha'a min al-qu'ud. Ake an samu ittifaqi na malamai cewa mutumin da zai sallah a zaune, in ma lalura in ma ba lalura ba, zai iya zama a kowane zaman da ya sha'a ya ga dama a bisa wannan. Saboda hadisin na Aisha wanda ya gabata min al-itlaq, wanda ta sallallahu alaihi ya kasance yana sallah a zaune, da kuma hadisin Imran bin Hussein al-Mutaqaddim wanda ya gabata, wanda ya nuna zaman kawai umum ne, za ka iya sallah a zaune ta kowane sifa. To amma banda zaman da muka ambata wancan lokaci, zaman sallam ya hana kada mutum ya zaman kare, shine kafe kafafunsa guda biyu sai ya dogara da hannayensa ta baya. To wannan bai halatta mutum ya wannan zaman, ko kuma ya sa ta baya ko ta gefe. Irin zaman da muka faɗa ihtiba din yawa haka, ba a so mutum ya zaman sallah irin wannan, amma ya sa hannunsa a baya ko a gefe. Na wannan shine ƙarshen babin da muka karanta a sati 2 kenan a kai. Yau za mu shiga babi mai muhimmanci. Wannan matsala tana kamar ana cizguna wa limamai da yawa a masallatai kala kala. Kawai sai ka tada limami yana sallah a masallaci, sai wasu zo daga baya su kafa jami'a ba. Da an tambaye su me yake faruwa, sai ai Mun ga liman zai sallah ne. Shin ya halatta liman na sallah a tada wata sallah ta farilla? Liman sallah farilla yake, a kafa wata sallah ta farilla? Kuma ya halatta mutum ya zo ya tada liman na sallah ta farilla, wani ya buɗe wata nafilarsa ta daban, ko da ana bin sa bashi ne? A masallaci idan aka tada iqama ta liman ce, kamar mota ce, mota haya irin bus ɗin nan, ka taɓa ganin wani ya dire, direba bai tsaya ba? Har gurɗewa zai kawai kakare. Amma da yake sallah ce, an raina addini ma gaba ki ce liman aka raina ba addini aka raina ba, taɓa liman taɓa addini. Saboda mutum ya san sirrin mece ce sallah, sirri da Ubangiji, munajati da Allah, ba za a yi wasa ba, ba za a yi wasa ba. Wannan ya haɗa har da sallar tarawih, da ce sallar tarawih nafila ce, amma kada a manta sai da aka yi sallar farilla aka jona aka ci gaba. Da a ce ana ba da distance ne lokaci, a yi sallar isha sannan a tafi bayan awa 2 a dawo, wannan babu laifi. Shi ma zai kawo dispute, zai kawo matsala, saɓani, ku me kuke yi, ku na can ku me kuke yi, a rarraba kai. Wala tanaza'u fatafshalu, ba a san niza'i, ba a san jayayya, ba a san masanceceniya. Yasa za ga al'ummar musulmi har yanzu muna cikin wannan jayayya. Kowa liman ne, kowa malam ne, kowa direba ne, kowa da motarsa. Allah ya gyara mana. Malam ya ce babin da yake magana annahyu an tatawwu ba'da al-iqama. Babin da yake magana akan cewa an hana mutum ya sallah ta tadawu'i. Mai tadawu'i na sa kai. To jin sallar sa kai, mutum ya shigo masallaci ya tahiyatul masjid, gaisuwar masallaci. Masallaci yana da haƙƙi. Ya halta ka zauna ba saboda ɗakin Allah ne, sai ka yi gaisuwa raka'a guda biyu. Sannan akwai sallah ta tadawu'i kamar sallar asuba. Sallah mafi alkhairi bayan sallar asuba ita ce me? Rakatai alfajr. Raka'a guda biyu bacin alfijir yake to. Masallan ce khairu min ad-dunya wa ma fiha. Ta fi duk abin da za a baka a duniyar nan. Duk abin da za ka iya ƙwaƙwalwa za ta kawo, ka haɗa da duk masu tunanin duniya a baka a duniyar nan, me ake da shi a duniya, to wani sallah raka'a biyu ta fi. To dan mutum ya manta a gida ko ya makara, yana zuwa masallaci ladan ya fara tada iqama, to bai halatta ka makale a baya kai raka'a guda biyu. To amma za mu ji saɓanin malamai wajen ra'ayi guda takwas. Musamman Malikiya suka ce idan ya kasance za ka iya gaggawa kai raka'a biyu ka dungura ki, ni dungura zan kira ta. In banda dungura dungur dungur ka tarar da in dai raka'a ta farko ba ta wuce ka, suka ce ya halatta kai. Kaga wannan ya danganta ga limamin sallah asuba me yake ja. In liman ya al'adarsa ya kasance yana jin sura mai tsawo ko feji guda biyu, akwai limamin da ke dire feji guda biyu dire mu. In wani al'adar sai za ka yi raka'a guda biyu, raka'atai alfajir, ka samu liman. In ko liman baya yi, kana kabbara zai ce maka inna ɗaya na kalkausar. To kada kai kawai ka bi liman. Kuma ya halatta idan mutum ya sallah asuba, duk da cewa ba kyau a yi sallah bayan sallah asuba, mutum ya yi sallar da ya tana ko ya makara bai ta ba. Wannan hadisi mun karanta shi. Malam sai ya kawo mana hadisin Abi Huraira, hadisi mai lamba 988, an Abi Huraira, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Annabi ya sallama kala sallama ce idza uqimatis sala, idan aka tada sallah, fala salata illa al-maktuba, ba wata sallah da Allah zai karɓa da ake so a yi ta illa al-maktuba, sai ta farilla. Wannan hadisi mai ƙarfi ne, ba wanda sai ture shi. Duk ra'ayin da zaka kawo na malamai ne menene ba a ture wannan hadisi. Idza uqimatis salatu fala salata illa al-maktuba. Wannan hadisi rawahu al-jama'a illa al-Bukhari, jama'a ne suka rawaito, Ahmad bin Hanbal da Muslim da Abi Dawud da Nasa'i da Ibn Majah suka rawaito banda Imam al-Bukhari. Wa fi riwayat Ahmad, wata riwaya ta Imam Ahmad, illa allati uqimat, sai da sallar da aka tada ita. Wato akwai conditions, akwai sharaɗai. Na farko liman ya zo, na biyu ladan ya zo ta da sallah. Bi ma'ana idan ka zo masallaci ka tada liman a zaune, za ka iya nafilarka ba ta da sallah ba. Amma muddin liman ya zo aka tada iqama, shi kuma ladan ba zai tada iqama ba sai ya gawa liman. Wannan doka ce. Irin ladanin nan masu shishigi, daga lokaci ya yi sai saya ko da ba ga liman ba. Hurumin ka daban, hurumin sa daban. Bai kamata ba ladani ya shiga cikin hurumin liman. Kaga wasu masallatai sun sa maka ta fita lokacin kiran sallah, lokacin tada sallah. Lokaci yayi An fara harara, liman bai zo ba. Kana zuwa kana ɓata lokaci a gidan mai, kana zuwa kana ɓata lokaci a banki. Akwai wannan tun ƙarfe 7 suke shiga layin banki, ba su fito sai ƙarfe 12. Sai dai a yi gunguni a yi shiru, ba da za a yi. Amma liman nan da nan daga yayi minti 2 3 bai zo, an fara soto akan liman bai zo. Kana ganin yadda ake mana wasa da hankali akan mai, ta ƙara farashi, ta kasa komai. Dala ta yi tsada, ba abinci ya yi tsada. Kana je kana gani abin da zaka saya jiya yau daban, yau daban, ba yadda zaka yi. Amma sai tsarin Ubangiji ka ce zaka yi liman baya kyauta, har a kafa daba, a kafa mitin akan liman yana abu. Ina maki irin wannan abubuwan wallahi. To shi yasa Allah ya bar mu muke cin kanmu da kanmu. Ya turo mana Boko Haram, ya turo mana ƴan Shi'a, ya turo mana ƴan Lakurawa ko su wane ne, ga ƴan kidnappers. Sunna ta zagi dariƙa, dariƙa ta zagi sunna, haka ake ta yi. Wani ma ya zo ya haɗa su, ya guma sunnan, ya guma dariƙa, ya guma musulmi baki. Ba ta da za a yi mu dawo daidai musulmi sa haɗa kai sai mun mutunta sallah. Da ita aka fara, sai an mutunta sallah, an mutunta liman, an girmama Allah a cikin sallah. Shine abu ma shi daidai. Amma duk lokacin da zan kabbara sallah, ni ban san ina sallah ba. Duk lokacin da sallah, Allah Allah nake a sallame, Allah Allah nake a sallame. Subhanallah. Ka taɓa ganin mutum ya je gidan shugaban ƙasa yana so a bashi minista, yana gaggawa ya fita, bai samu fayil ɗinsa ba? Ko ka je wajen gwamna kana so ya baka contract, ba a approving ba ka fito? Ka san in ka fito ka fito. Za ka yi ta zama ko da kwana za ka yi sai ka samu approving, sai da an kore ka. Amma mutum Allah Allah yake daina, ya daina magana da Allah, ya daina magana da Allah. Ko sai ka ɗaga hannu ka ce Allah ya gyara mana Najeriya, ya ce Allah zai amsa. Allah ya gyara mana. Malam ya ce fil bab, a wannan babi da ke magana akan wannan topic din, magana akan cewa idza uqimatis salah, muddin aka tada sallah, to fala salata illa al-maktuba, ba da sallah sai wacce aka take farilla. Yace fil bab an Ibn Umar, ka Abdullah Ibn Umar inda Daraqutni fil ifrad, mithlu hadith Abi Hurairah, irin wannan hadisi na Abi Hurairah. Iraqi ke cewa isnadu hasan, isnadin sa kyakkyawa ne, zaka yi aiki da shi insha Allah. Daga cikin wannan hadisai da suka taimaka wa hadisin makaranta na Abi Hurairah suke magana akan wannan matsala, hadisin Jabir ibn Abdullah wajen Ibn Adi fil Kamil, a cikin Kamil mujallal na 4 shafi na 1504, wannan tsohon bugu kenan. Wa fi isnadi, a cikin isnadin sa akwai Abdullah bin Maimun al-Qaddah. Wannan bawan Allah Bukhari ce masa zahibul hadith, wato hadisan sun tafi. To wanda aka ce masa zahibul hadith, wato kaman baya da hadisin ma gaba ki haka bai zama hujja ba, hadisin wanda mai rauni ne. Abu Hatim ya ce masa matruk, an bar hadisinsa, ba a karɓa hadisinsa. Abu Zur'a Arrazi yake cewa wahil hadith, hadisinsa yana da rauni, yana da rauni. To hadisinsa bai da ƙarfi. To wannan hadisin rauninsa ba zai illa ga hadisin farko ba da muka ce rawahul jama'a illa al-Bukhari. Hadisin ya inganta ba sai ta ba, alama hadisin da asali ke. Imam Shaukani yake so nuna mana wannan hadisi akan me yake magana. Shine dalalatul hadith. Yace wal hadith, wannan hadisi yadullu ala annahu la yajuzu shuru'u fi nafila. Wannan hadisi yana nuna cewa bai halatta ba mutum ya fara yin wata nafila inda iqamati salah, wajen tsaye da sallah ko wajen yin iqama ta sallah, ta da sallah kenan. Min ghairi farqi, ba tare da an bambance ba, baina raka'atay al-fajr wa ghairihima. Tunda raka'atay al-fajr falalatta babba ce. Sannan mutum inda za ka ga mafiya muna yi shine idan mutum ya ce ba zai raka'atul fajr sai ya zo masallaci, yana zuwa kuma ya makara, ashe liman ya zo, ya za a yi? Haka tana da matsayi ko da khairu min du'a mafiya, ta fi duniya da abin da ke cikinta. To duk da matsayinta, kowace nafila ce bai halatta ba ka fara ta lokacin da aka tada iqama. Sai malai ce wa ikhtalafa as-sahabatu wa tabi'un min ba'dihim fi dhalika ala tis'ati aqwal. Sahabbai da tabi'a sun samu saɓani akan fahimtar wannan hadisi da ɗabbaka shi da kuma hannun tahrim ne ko karhanci ne, zuwa ƙauli ɗaya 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 guda tara. To a irin wannan idan ka ga sabanin malamai, kai ƙoƙari ka riƙe wanda ya fi hujja, wanda hujjarsa authentic ce, sound authentic, ingantacciya, tabbatacciya, ba ta da matsala, to sai ka riƙo da ita.
Wanda yake ko tunanin wani ne wanda kuma zaka iya wataran ko fahimta ce za ta iya daidai, za ta iya kuskure, kuma babu hujja mai ƙarfi, to wannan sai gaban musu kayan su. Mana ce ƙauli na farko alkaraha, wato idza uqimat as-sala fala salata illa al-maktuba, fala salata la annahi ce, la tahani ce. To hali ɗin nan littahrim ce, shine asali. Duk inda sai a ce la taqrabu salata wa antum sukara, kada ku san sallah kuna, la taqrabu zina, ta kun zina. Duk irin wannan lala din mai ce hani ce, hani kuma littahrim, haramun ne ka aikata. To amma muddin kuma aka samu sarif wanda ya kautar da wannan hukunci ya rage darajarsa, to sai ya zama mai lil karaha. To za mu yi magana akan me yasa jumhur suka ɗauki wannan karhancin, amma za ga duk hujjar da suka kafa tana nuna kamar akwai haramci a ciki. Misali, malam ya ce waɗanda suka ɗauki wannan ra'ayi daga ciki akwai Sayyidina Umar ibn al-Khattab, yadda Ibn Abi Shayba ya rubuta a cikin musannaf ɗinsa daga Sa'id ibn Musayyib anna Umar ra'a rajulan. Wannan shine abin da ke son gaya mana. Sun ce karhanci ne, karhanci bai kai haramci ba. To daga cikin wanda suka ce karhanci ne Sayyidina Umar. Anna Umar ra'a rajulan, ya ga mutum yusalli rak'atayn, yana sallah raka'a guda biyu, wal mu'adhdhin yuqim, kuma ga ladan yana tada iqama, fantaharahu, sai Sayyidina Umar ya hana shi. Wa qala, ya ce la salata, babu wata sallah, wal mu'adhdhin yuqimu salah, a yanda mai ladan yake tada sallah, allati tuqamu laha salah, sallar da ake tada iqama dan ita. In dai ladan ya tada iqama ga sallar da za a yi ta a yanzu, to bai halta ga wata sallah ba. A wata ruwaya ta Abdurrazzaq wanda ya rawaito daga Suwaid ibn Ghafla kala ya ce kana Umar ibn Khattab yadribu ala salati ba'da al-iqama. Kana Umar ya kasance yana duka idan ya ga an tada iqama wannan sallah. To ina so a duba wannan magana. Yantaharahu, yana hana shi, kai bari, kai daina. Yadribu, yana duka. To me yasa yake duka, me yasa yake hana? Alama ce haramun ce ko karhanci ne? Kaga haramun ce. Inda ba haramun ba ne ba za a kawo duka ba. Inda ba haram ba ne ba zai hana ba. To amma suka ce sai na Umar na ce wanda suke ganin wato makaruhi ne mutum ya irin wannan sallah. Wa ibnuhu, da ɗansa Abdullahi dan Umar, ala khilafi anhu fi dhalik, shi ma bisa saɓani da aka rawaito daga nesa, wa Abu Hurairah, daga Abu Hurairah. Ka duba Majmu' an-Nawawi, jallal na shafi na 109, sun kawo wannan bayani. Wa min at-tabi'in, daga cikin tabi'awa akwai Urwa ibn Zubair da Muhammad bin Sirin da Ibrahim an-Nakhai da Ata ibn Abi Rabah da Tawus ibn Kaysan da Muslim ibn Uqayl da Sa'id ibn Jubair. Duk sun tafi a bisa wannan ra'ayi cewa idan aka tada sallah mutum ya zo ya wata nafila ta daban, karhanci ne, makaruhi. Wa min al-a'imma, daga cikin limamai akwai Sufyan al-Thawri da Ibn Mubarak, Imam Shafi'i da Ahmad da Ishaq. Nan Ahmad da Ishaq cikin ulama al-hadith, malaman hadisi. Wa Abu Thawr Muhammad bin Jarir at-Tabari, hakaza atlaqa at-Tirmidhi ar-riwayata an ath-Thawri. Haka Imam at-Tirmidhi ya saki wannan riwaya kuma da ya fito daga wajen Imam ath-Thawri, mujalladi na biyu, shafi na 283 zuwa 84 a cikin sunan Imam at-Tirmidhi. Nan mun samu a'imma guda biyu, Imam Shafi'i da Ahmad. Da a ce mun samu na uku, mun samu ra'ayin jumhur, to ba mu samu ba. Wa rawa anhu Ibn Abdul Barr, Ibn al-Barr ya rawaito daga gare shi, wa Nawawi da Nawawi, tafsilan, suka yi tafsili, suka rarraba hukunci. Wa huwa annahu idha khashiya fawat rak'atin min salati al-fajr dakhala ma'ahum wa taraka sunnat al-fajr wa illa sallaha. So idan mutum ya zo yin sallar, an tada sallah, yakan yi sallami zai rasa raka'a ta farko, to sai ya haƙura, ba sai ya shiga ba, ba sai ya shiga cikin sallar nan ba, sai bi su daga baya kuma sai ya sallah. To wannan tafsilin da suka yi, fassala magana da bayanin da suka yi, za mu ji akan su suke kewaye suke dawowa. Kauli na biyu, kaulu Thani annahu la yajuzu salatu aw salata shay'in min an-nawafil idha kanat al-maktubatu qad qamat min ghairi farqin bayna rak'atay al-fajr wa ghayrihima, qalahu Ibn Abd al-Barr fi at-Tamhid.
Ra'ayi na biyu shi ra'ayin Ibn Abdul Barr wanda ya faɗa a cikin Tamhid nasa, littafi na Jami' Abu Umar Ibn Abdul Barr, mujalladi na 4, shafi na 206. Yace fala yajuzu, bai halatta ba, li ahadin, ga kowane mutum, an yusalliya fil masjidi, ya salla a masallaci, raka'atai al-fajr, raka'ar da ake yi bayan alfijir da yake to, wala shay'an min an-nawafil, ko kuma ta sallah ma ta nafila, idza kanat al-maktubatu qad qamat, in dai sallar da take ta farilla a lokacin a yayin da za a yi ta an tada iqamata. Wa qad thabata anhu sallam fi hadha al-babi ma huwa asahhu min hadha. Kace ya tabbata ga bai sallam abin da ruwaya ta tabbata mafi inganci a bisa wannan. Wa alaihi al-mu'awwil fi hadhihi al-mas'ala, kuma wannan hadisi shine abin dogaro akan wannan mas'ala inda ahlul ilmi, wajen mazuwa ilmi. Wa dhalika qawlu alaihi salatu wa salam fi sallam: idza uqimat as-salah fala salata illa maktuba. Afwan. Ibn Albar ya faɗi wannan ra'ayi bisa wannan matsala, shine kauli na biyu. Kauli na uku, annahu la ba'sa bi salati sunnati subh. Kauli na uku suka ce babu laifi mutum yayi sunna ta subh, wato shine alfijir, salatul fajr, wal Imamu fil farida, a yayin da liman yana sallar farilla, suka ce la ba'sa, babu laifi. Wa ya faɗi wannan ra'ayi? Ibn al-Munzir da Ibn Mas'ud wa Masruq wal Hasan al-Basri wa Mujahid. A cikin su akwai sahabi ɗaya, Abdullahi bin Mas'ud. Afwan. Ba abin mamaki ba ne a ji ruwaya sahabi ya saba ta mata, saboda sahabban ba dole ba ne dukkan sahabi su san hadisi ma'aiki sallallahu alaihi wasallam baki ɗaya, ba zai yi ba. Kowane sahabi zai ba da fatawa ne akan abin da yake da shi na ilimi, to shi kuma bai san wannan hadisin ba da ya hana, ya ce ya halatta. Haka Makhul da Hammad bin Salma da Hammad bin Abi Sulaiman, shine qaulun Hasan ibn Hayy. Wa farraqa haula bayna sunnati al-fajr wa ghayriha. Wasu malaman sai suka rarraba, suka ce to idan sallar alfajr ce, wato raka'atai alfajr ita ce ka zo ka tarar da limai na sallar asuba, kai kuma baka yi raka'atai alfajr ba, to ya halatta kai ta. Amma idan ba ita bace, wata sallah ce ta gwaninta ta san neman lada a wajen Allah, bai halatta ka wata. Wasu dallo suka ba hujja bima rawahu al-Bayhaqi, abin da Bayhaqi ya rawaito daga hadisin Abi Hurairah sallallahu alaihi wasallam, qala: idza uqimat as-salatu fala salata illa maktuba illa rak'atay subh. Suka zo da wani hadisi, wannan hadisi bai inganta ba, cewa idan aka tsada sallah babu wata sallah ta waje ba a yi ta sai sallah ta farilla, sai dai raka'atai as-subh, sai raka'a guda biyu ta asuba, ita ce raka'atai al-fajr. Ko ujiba, aka ba su amsa an zalika bi anna al-Bayhaqi, cewa Bayhaqi qala, ya ce hadhihi ziyaratu la asla laha, qaran illa raka'atai subh, wato raka'atai al-fajr, ƙari ne ba shi da asali. Wa fi isnadiha, a cikin isnadin akwai Hajjaj bin Nasr, akwai Hajjaj bin Nasr. Wannan Hajjaj bin Nasr da'ifi ne mai rauni bai da gaske. To idan a cikin isnadi akwai bawan Allah mai rauni, ba a karɓi hadisin. Sannan akwai Abbad bin Kathir, Abbad bin Kathir al-Thaqafi matruk ne, shi kuma matruk an watsa ma da hadisin sa, ba a karɓi hadisin sa. Akwai magana mai kyau wanda Ibn Qayyim ya faɗa a cikin I'lamul Muwaqqi'in, mujallad shafi na 356. Na'am. Yace fil mithali al-mubin lil adillati as-sarihati ala man'i at-tanafful hal iqamati as-salah. Ake wajen kafa misali da ba da misali ga dalilai da suke a fili, da suka zo fili, wanda suke hana yin wata nafila a lokacin da aka tada sallah. Yace faraddattu hadhihi as-sunan kullaha, ya ce na bibi wannan sunonin gabaki ɗaya, fi ma rawahu Hajjaj bin Nusayr, ta hanyar Hajjaj bin Nusayr al-matruk, wanda malamai suka ce matrukul hadith, an Abada ibn Kathir, daga Abada ibn Kathir, shi kuma al-Halik, al-Halik bi ma'ana shi ma da'ifi, rauni, ba a karɓi hadisin sa. An Layth, shi kuma daga Ata, an Abi Hurairah anna sallam qala: idza uqimat as-salatu fala salata illa al-maktuba, wa zada, sai qari, illa rak'atay al-fajr. Yace fa hadhihi ziyaratu kasmiha, ya ce wannan ƙarin kamar sunanta ƙari, ƙari ƙari ne.
Hasan ƙari ba kullum yake da daraja ba, sai ƙarin da yake da asali shi ke da daraja. Wace ziyadatu fil hadith la asla laha, ƙari ne a cikin hadisi wanda bai da asali, bai kamata a amfani da shi ba. To wannan shine kauli na uku da hujjar su, kuma hujjar su ba ta da ƙarfi, bai kamata a amfani da hujjar su ba. Ma'ana ce ala annahu qad qala qad rawa al-Bayhaqi an Abi Hurairah qala qala sallam idza qumat as-salatu fala salata al-maktuba qila ya rasul Allah wala rak'at al-fajr qala wala rak'at al-fajr. Su sun kafa hujja da hadisin Imam al-Bayhaqi da rawaito an sallan idan aka tada sallah babu sallah sai ta farilla wacce aka tada sallah ita, sai kuma ya ce illa rak'atai as-subh. Imam al-Bayhaqi the same person kuma ya sake rawaito wata riwaya ta daban sai aka san abin da ya rawaito ana. Wata riwaya ce hadisin Abi Huraira an sallam ya ce idan aka tada sallah fala salata, ba wata sallah illa maktuba. Sai aka ce masa ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wala rak'atul fajr ya Rasulullah, yanzu har ma rak'atul fajr banda ita? Sai ya ce wala rak'atul fajr, har da ita ma idan aka tada sallah ba a kallanta to darajar ta ma. Amma sallah asuba ita ce mai gurin idan mai guri ya zo mai tabarma ya ɗaya kayan shi. Wannan shine tsari. Amma dai ma ce fi isnad a cikin sansa akwai Muhammad, akwai Muslim ibn Khalid az-Zunji wa mutakallimun fi ay magana a kansa. Muslim ibn Khalid az-Zunji mutumin Makka al-Faqih shine Abu Khalid. Bukhari ce munkarul hadith, hadisin sa abin ki ne. Duk wannan Bukhari ce masa munkarul hadith mafi raga wato hadisi da cikin mawdu'at. Hadisi mawdu'i shine fabricated hadith wanda aka kirkiro ba su da asali. Ibn Ma'in yake cewa laysa bihi ba's, wato ba shi da aibi, amma bai ce masa thiqa ba, bai ce masa hafiz ba, bai yabe shi yabo dan za a kalle shi ba, ya ce ba shi da ba'as. Kuma nan daban fahimta ce da ra'ayi. Ta yi ka ga mutum ka aibanta shi, ka munanta shi. Ni ko ta yi na gan shi ya mun daidai. Ta yi na ɗauki karatu a wajen malami ban ga kuskurensa ba, sai kai kuma a rashin sa'a ka zo ka karanta sai ga kuskurensa. To kowane malami zai hukunci akan abin da ya sani game da malaminsa. Malami na wane ga aibansa, malami na wane ga daidansa. To ko idan malaman jarhar ta'dil suka zo su yi hukunci akan su haɗa maganganun malamai su rairaye sannan su fitar da kauli mafi inganci a kansa. Yasa Abu Hatim yake cewa la yuhtaju bihi, wannan bawan Allah Muslim ba a kafa hujja da shi. Imam Abu Dawud ya ba a fashi rawan nashi. Mana cewa qad wathaqahu Ibn Ma'in Ibn Hibban wa ihtajja bihi fi sahih. Ibn Hibban ya saha ya inganta wannan bawan Allah wato Muslim Ibn Khalid ya sanya shi a cikin sahihinsa. Wannan shine batu na uku da suka ba hujja cewa ya halatta a rakatul fajr ko da ana tada kama. To wannan hadisi ba su da madogara a maganar su ba daidai ba ce. Kauli na huɗu shine kaulin rabi. At-tafruqatu a bambance baina an yakuna fil masjidi aw kharijihi. Wannan shine kaulin Maliki, Malikiya. Nace a bambance da sallar da zaka yi a cikin masallaci ana tada sallah ko ana sallah, da kuma sallar da zaka yi a waje liman na sallah a masallaci. Wa baina an yakhafu fautar raka al'ula, da kuma yadda idan mutum yana tsoro kada ya rasa raka'a ta farko ma al-imam tare da liman aula. Idan ya kasance kana tsoron ka rasa raka'a ta farko da liman a sallar asuba to kada kai. A muddin ka je ya ɗauko bakara ka san sai ya dire inda zai je zai sumuni ko feji guda, to za ka iya dungurawa guda biyu. To i ra'ayin Imam Malik ne. Kace au la, kace huwa qawlu Malik, shine qawlu Imam Malik. Ka duba Mudawwana al-Kubra mujallal na shafi na 124, ka duba Tamhid ibn Abdul Barr mujallal na shafi na 210, haka ya zo a cikin Muntaqa lil Baji mujallal na shafi na 227. Fa qala sai ce idza kana qad dakhala al-masjid, idan mai sallah ya zo da asuba ya shigo masallaci, da ya shigo falyadkhul ma al-imami, ya shigo tare da liman, wala yarka'uhuma. Kana shigowa sai ga liman, to kar ka yarka a guda biyu, imma ga sun masallaci imma rak'atai al-fajr, ya'ani rak'atai al-fajr. Wa in lam yadkhul masjida, idan kuma bai shigo masallaci ba, fa in lam yakhaf an yafutahu al-imam, kamar sallah a can wajen masallacin nan sai fara raka'a guda biyu. Sharadi sallarsa a wajen masallaci bai ji tsoron raka'a ta farko za ta kuɓuce masa ba, Shi kuma yana wajen masallaci. To dan ya ji tsoro, wa in khafa an tafutahu raka'atul ula mal Imam ta da liman, falyadkhul wa yusalli ma'ahu. Ya bar raka'atul fajr a wajen masallaci, ya shigo masallaci ya sallah. Ko sallar farilla ta fi falala akan sallar nafila. Sannan kuma ga ladan farko da yake cikin kabbara ta haram. Masu lauki cewa da mutane sun san ladan da yake cikin raka'a ta farko, kabbara harama ta farko, da sun zo ko da walau habwa, ko da jan ciki, mutum na tafiyar maciji, wato ba zai iya ma tafiya ba. Ko da ladan da yake cikin kabbarar harama ta farko, Allahu akbar, liman ya faɗa. To yanzu kuwa irin gidajen na unguwanni kala kala, ba suna ba da misalan unguwannin ba. Ga gidansu ga masallaci. Wani sai ya ji liman ce gairu maghdubi alaihim wala dallin, amin, qul huwallahu ahad, sai to a guje far, liman na kabbara shi ma kabbar. To wannan baya daga cikin tsari na musulunci, musamman gudu aka zo a guje cikin masallaci, babu nutsuwa, kana numfashi sama sama. Kuma nutsuwa a cikin sallah farko ne da sallah, in babu nutsuwa babu sallah. To wannan batu da Imam Malik ya faɗa bai goge hukunci akan lallai babu sallah ba, yana nan, sai dai yana so ya samu way out. To da shi Imam Malik bai yarda da cewa bayan sallah asuba za ka yi nafila, amma hadisi ya tabbatar a sallam ya sallah asuba sai waiwayo, sai wani mutum yana sallah, ya ce wata sallah ce wannan? Sai ce ai raka'atul fajr ne da yake yi a gida bai ba. A sallam sai bashi. A wata ya ce a salatani, ya ce sallah guda biyu. A sallah sai fahimta yayi sallah asuba ne, ya sake maimaita wa sallah asubar, ya sallah guda biyu ta asuba. Sai sallah ya ce ya Rasulullah, ai sallah ce da nake raka'atul fajr a gida ban yi shi nake yin ta. A sallah sai halatta masa ayi sallah wacce mutum ya manta bai ba bayan sallah asuba a lokacin da aka hana ayi sallah. To amma ra'ayin Malikiya ba su yarda ayi wannan sallah. Sai sa Imam Maliki so samu masa guri kai sallah a wajen masallaci ba a ciki ba. A wajen masallacin ma da sharadi sai ka tabbatar raka'a ta farko ba ta wuce ba. Amma in ka san za ta wuce, to lallai ka bar sallar nan ka shigo masallaci. Kaga mutum ya luzu din ne raka'atul fajr ta wannan kuma sakacin sa ne. Kauli na biyar, innahu in khashiya fautar raka'atayn ma'a. Babban magana, idan mutum ya san cewa in yi raka'a guda biyun nan zai rasa sallah asuba gabaki ɗayan su raka'o'in guda biyu, wa annahu la yudriku al-imama, sannan ba zai riski liman ba qabla raf'ihi min ar-ruku'i fi thaniya, wato ba zai iya riskan liman ba kafin liman ya dago daga ruku'i da raka'a ta biyu, ba ma ta farko ba. Idan haka ne, da khala ma'ahu, sai ya shiga tare da liman ya sallah ya bar raka'atul fajr. Idan ko zai iya samu, zaka iya samun raka'a ruku'u liman kan ya dago da ruku'i a raka'a ta biyu, to lallai falyarka'ahu ma ya sallah raka'atul fajr kafin ya zo ya samu. Nan an samu sassauci akan ra'ayin Imam Malik. Imam Malik shi raka'a ta farko ya faɗa, kar ka da ka rasa ta farko. Ra'ayi na biyar suka ce a raka'a ta biyu, ya'ani raka'atul fajr, wa illa falyarka'huma kharij al-masjid, ya sallace su a bayan a cikin a wajen masallaci, so ba yadkhul annan shigo masallacin nan ma al-imam ta da liman. Wa huwa qawlu Abi Hanifa, shine qawlin Abu Hanifa wa ashabuhu ko ashabi da kuma mutanansa, kuma haka wa Ibnu Abi Bar, kamar da Abu ya kawo a cikin at-Tamhid. Wa hukiya anhu, aka rawaito daga wajen Abu Hanifa har ila nahwa qawli Malik. Ramuti da irin matu irin na Imam Malik. Me batun Imam Malik shine in kuka shigo da liman, to ka bi liman. In ka riga liman kana waje, in ka san cewa in kai raka'a guda biyun nan ba ka samu raka'a ta farko ba, to kada ka yi. Amma ka san za ka samu, to raka'a guda biyu a waje. Imam Malik bai halatta ka shigo masallaci kai sallah da liman, bai halatta ba, sai dai ka yi su a waje saboda girmama sallah da girmama liman da girmama addini da tsari. To an samu irin wannan kauli irin na Imam Malik a wajen Abi Hanifa, wanda zai hakawo Al-Khattabi, shi Imam Al-Khattabi ya rawaito a cikin majmu' ɗinsa, sannan ya rawaito shi har ila yau a cikin Ma'alim Sunan, mujallal nabi, shafi na 77 zuwa 78.
Yace wa huwa muwafiqun lima hakahu anhu ashabuhu, wani ya dace da abin da ashabu din Abi Hanifa suka rawaito daga gare shi. Wa hakan Nawawi, Imam Nawawi ya rawaito a cikin Majmu' mujallad na 3 shafi na 550 anhu daga Abi Hanifa mithlu qawl al-Auza'i al-ati, kamar magana ta Imam al-Auza'i wanda za mu ambata. Ina ganin za mu tsaya ne insha Allah, za mu daura sati mai zuwa akan kauli na shida da na bakwai da takwas da tara akan hukuncin yin sallah, sannan mu zo mu rere batu mu zaɓi ra'ayi mafi inganci. Dan tsaya na inda akwai tambaya ko ɗaya biyu sai a yi insha Allah. Na'am. Na'am. Yayi laifi. Yayi laifi inda ba lalura ba ce. Lalura ta banɗaki ya halatta. Lalura ta banɗaki ko da mutum ya shiga sahu da liman ya ji cikin ya ƙulla ba zai iya nutsuwa ba, yana gumi, ba sai ya gumi ba, kawai ciki ya murɗa ko bawali fita. Sallam ya hana mutum yana sallah yana kokawa da abubuwa guda biyu. Mutum na kokawa da kana jin bawali kana matse shi babu kyau. Kana jin gayaɗi bayan gida kana matse shi sai ka yi sallah. Akwai haɗari. Akwai haɗari ga mai sallah. Ya ɓata sallarsa ba nutsuwa. Sannan in yi wannan ruku'un ko sujuda sai wani abu ya fito. Bai sani ba. To gwara ya je ya sallarsa ya ji biya buƙatar sannan ya dawo. To amma idan ba wani uzuri, ba da wani dalili, hakika ya saba nizam, tsari na musulunci. Shine kowace sallah an ba ta lokaci, kuma sallar na an sanya ta a masallaci, a masallacin nan kuma akwai liman. To in ba haka ba bai halatta mutum bai fita daga cikin masallaci. Amma duk wanda ka gan shi mafi yawa idan mutum ka ga ya fita ya bar masallaci akwai lalura, amma iyali ko marasa lafiya ko ta buƙata ko yunwa. Amma in babu wani, in sharholiyar duniya ce, to ya yi sabo. To da ya fifita afwan san duniya akan abin da Allah yake so subhanahu wataala. To da Allah yana so ya ga irin wannan siffa. An sallar lokacin da bai da lafiya, a rashin lafiyar da ya kwanta bai tashi ba daga gare shi, da ya ga sahabbai suna sallah a reras, kaga Aisha daga sai daga burbushin sa tabruqu asarir waje, fuska tana tala'lu'i, tana haske, tana nuna farin ciki. Na sallam ya ga sahabbai suna sallah reras, alama cewa musulcin da ya kawo ya tabbata. To in dai za a buɗe hanya, duk mutumin da ya zo masallaci liman bai zo ba ya sallar sai fita, shikenan an daina sallar farilla. Ina zuwa liman bai zo ba, Allahu akbar, sai nan gaba sai a zo ga masallaci an goma ba a sallah, saboda kwa da buƙatar, musamman yanzu masu mining kala kala, din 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 din, ko masu wannan abubuwa, investment na abubuwa, shikenan harkar duniya. Wani game kadai, akwai matar take game tana dafa abinci, abinci ya ƙone wata tsaba game. Akwai wanda ma babu kuɗi, ka cinye, a cinye maka data, a cinye maka bata. To shi ma mai kuɗin akwai magana a kansa. To irin wannan bai halatta ba mutum ya fita in babu lalura, inda akwai lalura kuma afa Allahu amma salaf insha Allah. Na ma nasu.
Kuma kafin ya riga ne mai shigo, yana shigo ya yi kabbara ne fara sallah sai ne nan da minti 2 ko ɗaya. Shi ya halatta ya sallah ne ya bi liman?
Shi ma wannan an samu saɓani a kansa. Kauli mafi inganci ya gaggawa ya idar, saboda ra'ayi Imam Malik cewa la tubtilu a'malakum, ya ta mutum ya fara aiki bai daina sai a bisa lalura. Bai hanta baka fara sallah ka sallame. To wannan sai a ɗauko fatawar Imam Malik, idan ki shiga da sallar nan har liman zai kabbara ya zo ya ruku'u ya ɗago shi bai idar ba, to lallai ya sallah. Amma in zai gaggawa ya raka a guda biyu kafin liman ma ya nisa, to babu laifi. To amma masu tsauri kamar Zahiriya wanda za mu zo maganar su, su ne kauli na ƙarshe, su suna gani kwata-kwata ba babu sallah. In kai ma ka yi shirme, in mutum ma ya yi shirme, in yi sallarsa shi kaɗai, in ya bi liman, in ma ya ci gaba, in ma yana ganin cewa zai yi gaggawa ya tarar, muddin aka tare ya kama babu sallah. To ni ma ina ganin wannan ra'ayin yafi. Dan liman ya zo aka tara sallah, sallame. Zuwa mutum ya yi biyayya, ka biyayya ga ma'aikin sallah, sannan kuma akwai chance, akwai lokaci sai ka rama, babu matsala insha Allah.
Allahu a'lam. Sai za mu tsaya da na so na ɗaga karatun saboda yanayin da muke ciki, to sai nace kuma kullum ana ɗagawa babu daɗi, gwara a zo a yi karatun haka. Na mun afuwa saboda taron da nake. Aqulu.